Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Barkanku da zuwa wannan tasha mai albarka ta Kahuhu Arewa TV. A yau za mu kawo muku wani sirri da ya kamata mutum ya riƙe a duk inda yake a kuma a koda yaushe ya tashi da asuba. Wannan sirri ba wani sirri ba ne sai sirrin ya Wadudu. Sai a gyara zama a ɗauki biro da takarda domin jin yadda za ta kasance da kuma yadda ake amfani da wannan sunayen Allah masu albarka na ya Wadudu. Idan mutum ya tashi da asuba ya sallar asuba, abin da ake so ya yi zikirinsa, ya yi zikirinsa, to yana da buƙatar a ce ya dage ya riƙe wannan sirri na ya Wadudu. Mutane suna tambaya yaushe ake yi kuma ƙafa nawa ake. Yadda ya kamata kala biyu ne, ana yin ƙafa 40, za ka yi shi da hannu ka tofa a hannunka. Irin amfanin da yake da shi shine yana kawo farin jini da kuma kasuwa. Kuma idan mutum yana son ya yi aure ko mace bata auri ba, ta jima a gida, to ta riƙe sirrin ya Wadudu a duk asuba ta dinga karanta ƙafa 41 ta shafe a fuskarta, insha Allahu za ta ga canji a rayuwarta. Haka shi ma namijin, haka ke ma macen. Amma da sharaɗi kar mutum ya kuskura ya je ya dinga amfani da wannan dama don Allah zai bashi farin jini ya dinga kuma yaudarar 'yan mata da samari. Idan mutum ya ci gaba yana irin wannan, to ya tuna cewa shi ma zai haifa kuma yadda ya haka za a yi masa. Abu na biyu, musamman ga 'yan kasuwa. Sirrin ya Wadudu yana taimakawa sosai ƙwarai da gaske musamman 'yan kasuwa. Wasu za ka ga cewa kawai kasuwancinsu suke random uphead sama taka, amma ba su san me ya kamata su yi ba. Shi ma za ka tashi da asuba, bacin ka yi sallar asuba, ka yi zikiri, ka yi addu'o'inka, sai ka ɗauki carbi ka karanta ya Wadudu ƙafa. Bacin ka karanta ƙafa 400, sai ka roƙi Allah ya baka kasuwa kuma ya buɗa maka a cikin kasuwancinka. Yana da kyau a yi shi da asuba, amma a lokaci daban-daban na rana haka ko da yamma. Idan an yi sallar la'asar shi ma ana iya ɗaukan carbi a karanta ƙafa 400. Ita ƙafa 40 da asuba yawanci ake yin ta, za ka yi ta ƙafa 41 sai ka tofa a fuskarka. Wannan kaɗan daga cikin amfanu ko kuma in ce amfanu da muka dubo muku, muka zaƙulo muku daga cikin sirrin ya Wadudu. Ana amfani da ya Wadudu ta gurare daban-daban, amma wannan kaɗan daga cikin sirrin ya Wadudu da muka ga ya dace mu kawo muku domin kuma ku amfana. Ai mana sharing ɗin bidiyon mu domin taimakon al'ummar musulmi, sannan kuma a riƙe gaskiya da amana, insha Allahu za a ci gaba a wannan rayuwa. Sirrin ya Wadudu dai an daɗe ana yin sa kuma mutane da dama sun samu buɗi da kuma sun samu amfanu sosai da wannan sirri na ya Wadudu. Muna roƙon Allah ya ciyar da mu gaba ya kuma ciyar da ƙasar mu gaba ya ba mu zaman lafiya. Kar ku manta, idan kuka fara ziyartar wannan tasha mai albarka ta Kahuhu Arewa TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Za mu dinga sanar da ku ko kuma a koda yaushe muka ɗora bidiyon mu za ku same shi kai tsaye. Mun gode.